Rahman, Pomogi mnje ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce nauči me Kur'an. Rahman, ya Rahman, saa'idni ya Rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaƙa da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaƙa da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina wa maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 8 ga watan Ramadana, hijiran shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 8, 8 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2025. Mun kwana a ƙarshen jiya a ƙarshen suratu Yasin, an fara wannan sura ta suratu Safat. Jiya dukkan abin da ya kamata na muƙaddima akan wannan sura an yi, akan abin da ya shafi tun daga kan sunanta da Makkiya ce ko madaniya, ina ta sauka, adadin ayoyinta, alaƙarta da surar da ta gabace ta, da kuma muhimman darussan da wannan sura take karantarwa, duka mun yi muƙaddima da su jiya. An karanta ayoyi sai ya zama na cewa lokaci bai bayar ba a wannan sura ta suratu Safat, wadda mun ji tana da sunaye, akwai Yaqin da sauransu dai, amma wannan shi yafi shahara a cikin sunayen nata. Tana farawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar kowace sura. Kowace sura a surorin Alƙur'ani guda 114, babu wadda bata buɗe da basmala ba, in ba watan Bara ba. Ita kaɗai ce suratul Tauba bata buɗe da basmala ba. Haka kawai ta fara ba da Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Kuma saɓani ne, don haka yake da saɓani a wajen malamai, suke ganin cewa watan ita basmala Aya ce a cikin kowace sura, aya ce a cikin kowace sura, da haka ita ce aya farko a kowace sura. Haka wasu suka ce. Wasu suka ce a'a, ita basmala ba aya ba ce, addu'a dai ce wadda kowace sura ta fara da ita in ba suratul tauba ba. Wannan dai saɓani ne a wajen malamai. To ita ma wannan sura kamar sauran surorin Alqur'ani, watan ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Awwalu ma nazala min alqasami ghairi alhurufi was-safati saffa. Shehu radiyallahu anhu ya ce watan farkon abin da ya sauka na Alqur'ani na rantsuwa, rantsuwa wanda ba na harufa ba. Rantsuwa kala kala ne, akwai na harufa kamar irin sunun, kaga rantsuwa ce, Yasin kaga shi ma rantsuwa ce, da sauran ire-iren waɗannan. Yace banda su, in dai lafazi ya ƙunshi rantsuwa, to wannan ita ce sura ta farko daga cikin surori waɗanda suka ƙunsa. Amma ka aje maganan waɗanda su harufa ne suka buɗe da su, amma kuma harufan rantsuwa ne, ba irin su ake magana ba. Wannan cewa wasafati saffa, aqsama al-jalilu bil mala'ika tasuffu nufusaha sufufan. Shehu radiyallahu ta'ala mai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala mai girman daraja yana rantsuwa da mala'iku da suka jera sahu sahu, suka jera kawunansu sahu sahu saboda ibadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake rantsuwa da waɗannan mala'iku. Yace fazzajirati zajra, haka na ma Allah ta'ala na rantsuwa da mala'iku masu tsawata, suna tsawata zajiran tsawata. Nan ma almala'ikatu tasjuru sahaba ay tasuquha az-zajra. Yace Allah ta'ala nan ma yana rantsuwa da mala'ikun da suke gargado watan giragizai, suna musu tsawa don tabbatar da umarnin Allah, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ga inda yake so a je a zuba ruwa, ga inda yake so ku zuba ruwa, to suna tsawatar su domin umurtar su akan tabbatar da umarnin Allah. To wannan wasafati saffa da fazzajirati zajra fattaliyati zikra, to duka wannan abin da ya fi rinjaye a wajen malaman tafsiri cewa mala'iku ne Allah yake rantsuwa da su, mala'ikun da ya wakkala akan wannan aikin, da waɗanda suka yi sahu-sahu ɗin, da masu tsawata, da masu karanta ambato shine karanta littafin Allah, duka na mala'iku ne ake nufi. Amma wasu daga malamai sun yi wannan lafazi, suka ce wasafati saffa ba zai yi a ɗauke shi cewa mala'iku ba ne, su a fahimtar su kenan, a fahimtar su kenan. Suka ce to don me da abin da ya biyo baya fattaliyati zikira, fazzajirati zajira, fattaliyati zikira, suka ce duka ba mala'iku ake nufi ba. Suka ce abin da yasa wata alamar tanisi, alamar tanisi ce ta nuna ba mala'iku ba ne, don watan ba zai yi ba, mala'iku sun barranta daga sifantuwa da sifar matanci. Mala'iku ba mata ba ne, kuma ba a sifanta su da mata, ba a sifanta su da mata. Mushrikan Larabawa su ne suke sifanta mala'iku, suna cewa almala'ikatu banatullahi wal iyazu billah. Subhanallah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka gabarin ya rikida, ya tsarkaka gabarin rikada. To cewa watan wasafati ana nufin mala'iku sun yi sahu sahu, sai suka ce to ba zai yi ba saboda ana jin tanisi a ciki, su ko mala'iku mubarra'una waɗanda suka barranta ne gabarin watan wannan sifa. To sannan kuma a ciki akwai wasu suka ce to ana bashi fuska, ana bashi fuska, anna hadha fi ma'ana jam'il jam'i, watan yana cikin jam'in jam'i, ma'anarsa watan safa mala'iku sun yi sahu, ai ɗa'ifa ake nufi, jama'ar mala'iku, ba wai su haƙiƙanin su ke da tanisin ba, a'a jama'ar mala'iku shi ke da wannan alamar ta tanisi, ba haƙiƙanin su mala'ikun ba. Ɗa'ifa, ai kaga lafazin ɗa'ifa yana tanisi, kuma zai ɗa'ifa zai ƙunshi maza zai ƙunshi mata. Wa in ɗa'ifatani minal mu'minina Wa in da'ifatani minal mu'minina, ai kaga da'ifa watan jama'a kawai ake nufi, au jama'a safa, jama'ar mala'iku da suka yi sahu sahu. Kaga kenan suna nufin zai yi a ɗauke shi mala'iku ɗin ba tare da an ba su tanisi ba. Wannan ta da ake gani safati ba ta tanisi haƙiƙi ba ne, ba tanisi haƙiƙi ba ne, kawai na lafazi ne. Kuma zai iya yiwuwa ya zama watan tanisul mufradi bi itibari annahu zat, itibari da cewa zati ne ko nafsu. Sannan kuma wattanisul ma'nawi huwa alladhi la yahsunu an yutlaqa alaihim. Tanisi wanda yake na ma'ana shine wanda bai kyautatuwa a sifanta mala'iku da shi, banda tanisi lafzi, banda tanisi na lafazi. Yace wannan kan fala mani'a, ba wanda zai hana dangane da wannan. Malamai ma suka ce waɗanda ke in sun ce za su hana har tanisi lafzi, to ya za su yi da shi lafazin ma na mala'ikatu? Ai ga ta nan tare da shi. In sun ce wasafat ba mala'iku ba ne saboda ta, to shi mala'ikatu fa shi ma yana da ta, to shi kuma ya za a yi da shi? Don haka tanisi ne lafzi, ba tanisi ne ma'anawi ba. Haka ma'anawi din aka hana, ba tanisi lafzi ba watan aka hana. Wannan ma kaɗan ne daga cikin malaman da suka tafi akan haka. Amma aksaru ahlil ilmi sun tafi akan cewa duka mala'iku ne ake nufi, wasafati da fazzajirati da fattaliyati, duka mala'iku ne ake nufi. Ahlul ilmi gaba ɗaya sun tafi akan wannan, duka waɗannan lafuza guda uku mala'iku ake nufi. To yan ɗauka mala'iku ake nufi, aka ce cikin alƙur'anin za a samu shawahidu da ke tabbatar da fassara mala'iku da sahu-sahu da masu yin sahu-sahu. Ai wani wuri ma alƙur'anin ya faɗe su haka. An hakaito hikaya daga su mala'iku ɗin suna cewa wa inna lanahnu saffun wa inna lanahnu almusabbihun. Mala'iku suna cewa wa inna lanahnu saffun wa inna lanahnu almusabbihun. Haƙiƙa mu masu yin sahu sahu ne, mala'ikun ke faɗi haka. To kaga kenan sun an ambace su da masu yin sahu sahu, don haka kenan in an fassara wasafati mala'iku ake nufi, to kaga yana da shawahid. Sannan kuma in an koma akan kasancewarsu watan su mala'iku watan masu yin sahu sahu sufufan, ay mutarasina ba'dahum jamba ba'd, waɗanda suka ɗaɗɗamfara da juna a cikin ɗa'ar Allah Tabaraka wa ta'ala, ko sallah, ko su sauka su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a wajen yaƙi, nan ma suna yin sahu sahu. A wajen sallah ma mala'iku suna yin sahu sahu. To kaji huskar ce musu watan sun yi sahu sahu. Wani wuri kuma aka ce, wakila aka ce domin abin da yasa aka kira su wasafat, suna buɗe fikafikansu domin suna da fikafikai ne, mala'iku na da fikafikai. To wannan fikafikan ne suke miƙe su su yi lebur a sama, sun yi baka suna sauraron umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, me Allah zai ci ai. Kullum mala'iku abin da suke saurare kenan. To buɗe fikafikansu sun buɗe su. To wannan shine ma'anan wasafati. In aka ɗauki wannan muka koma a hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya rawaice shi, hadisin Huzaifa ne radiyallahu ta'ala an, wanda zai ƙara fito mana da wannan fasara da wannan tawili ƙarara, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce fuddilna ala nasi bi thalathin, an fifita mu akan mutane bi thalathin da abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku. Na farko dai, ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an fifita mu al'umman musulmi, al'umman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, an fifita mu da abubuwa guda uku. Mun fifici sauran al'ummatai da abubuwa guda uku. Na farko dai, an sanya sahu sahunmu yana kama da sufufil mala'ika, sahun mala'iku. Sannan wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan, an sanya mana ƙasa dukkan ta gabaki ɗaya wurin da za mu yi sallah ne.
Sannan waju'ilat lana turbatuha tahuran, an sanya mana turbayar ƙasa ko ina mai tsarki ce, za mu buga mu yi taimama idza lam najid al-ma'a, in mu samu ruwa ba. Kaga wannan hadisi na Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce watan an sanya mu watan sahu sahu masu kama da sahu sahun mala'iku. To kaga zai karfafi wannan fasara. Sannan daga cikin waɗanda suka tafi daga malamai tun daga kan sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da tabi'ai da a'imma akan cewa mala'iku ake nufi a nan a wannan sifofi guda uku, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, Ikrima, Sa'id ibn Jubair, Mujahid da Qatada, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi da Ibn Kathir da waninsu ma duka sun kawo waɗannan tun daga kansu Ibn Mas'udin, Ibn Abbas da sauransu sun tafi akan cewa mala'iku ne ake nufi. Wasu daga malamai kuma watan suka ce wasafati a cikin wannan aya tsuntsaye ne Allah ta'ala ke rantsuwa da hai'arsu, sifarsu. In tsuntsu ya tashi ya miƙe fikafikan shi sama, ya buɗe, ya yi lebur, ya baje, ya buɗe watan fikafikai, to wannan hai'ar ce Allah ta'ala ke rantsuwa da ita, ba mala'iku ba ne, tsuntsaye ne. To su ma sai da suka kafa hujja cewa watan tsuntsaye ake nufi sun buɗe fikafikansu, sai suka kafa hujja da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, awalam yarau ila tsairi fawqahum saffatin, awalam yarau ila tsairi fawqahum saffatin. To su ne wasafati a nan. Suka ce wancan ne na tsuntsayen, su ne ake fassarawa, su ne ake ambato a cikin wannan aya. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffati kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Allah Tabaraka wa ta'ala nan ma yana ambaton tsuntsaye ne. Yanzu baka yi sani ba cewa duk abin da ke cikin samai da ƙasai na tasbihi ga Allah, wa tsairu, haka nan ma tsuntsaye na tasbihi ga Allah, safatin suna masu buɗe fikafikansu, suna lebur a sama. To nan ma suka kafa hujja cewa watan tsuntsaye ne ba mala'iku ba. Wasu daga malamai har wa yau dai suka ce abin da ake nufi da wasafati, Allah ta'ala na rantsuwa ne da jama'ar musulmi waɗanda suka yi sahu-sahu a cikin masallatansu suna sallah. Sun yi sahu sahu sahun masu sallah ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake rantsuwa da su. Haka ma sahu sahun mayaƙa waɗanda suka je fagen daga suka jera sahu sahu a wajen yaƙi don tinkaran maƙiya, su kuma suka ce su ne ake nufi, ba mala'iku ba, ba tsuntsaye ba. To menene su kuma hujjar su ma suka ce daga cikin Alƙur'ani, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son bayinsa masu yaƙi don ɗaukaka kalmarsa, saffan sun yi sahu sahu, ka'annahum bunyanun marsus. To nan kaga an ambaci mayaƙa masu jerawa sahu sahu, su ne ake nuhi da wasafati a nan. To duka dai kaji fasarori guda uku, ko mala'iku ne wasafati, ko kuma tsuntsaye ne wasafati, ko kuma a'a sahu sahun musulmi ne a wajen sallah ko wajen yaƙi, su ne ake nufi da wasafati. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Amma abin da dai malamai suka fi tafiya akan shi cewa mala'iku din ne, ita ce fasarar farko. Fazzajirati zajra, Allah Tabaraka wa ta'ala na rantsuwa da zajirati, mala'iku, kamar yadda aka karanto farko, waɗanda suke tsawatar giragizai akan ga inda Allah yake son yau a zuba ruwa, ga ma adadin ruwan da yake so a zuba, ga inda Allah ta'ala, ga umarnin Allah ta'ala don a ɗabbaka, su ke faɗin ga yadda Allah yake nufi, suna tsawatar halitta zuwa ga sadar da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'anan fazzajirati zajra, fazzajirati zajra. Aka ce daga ciki kuma aka ce fazzajirati zajra, wasu daga malamai suka ce nan ana nufi da fazzajirati da fattaliyati zikira ɗin nan jama'atul ulama, malamai masu wa'azi ake nufi, waɗanda suke tsawata. Allah ya ce kar ayi, Allah ya ce ayi, Allah ya ce kar ayi. To masu wannan tsawata da wa'azi da ayoyin Allah ga mutane, Watan suna tsawatar su ga barin aikata saɓon Allah, kuma suna karanta ayoyin Allah ne ciki. Allah ya ce a Alƙur'ani wuri kaza bai kamata kaza ba, kaza haramun ne, kaga suna karanto ayoyin Allah. To masu wannan wa'azi da karanto ayoyin Allah su ne fattaliyat. Wa'azin da suke yi na tsawata akan barin saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala, to kuma shine fazzajirati. Kaga dai dukkan shi gabaki ɗaya watan sifofin su ne. Wasu kuma suka ce almuradu bizajirati zajra jama'atul guzat, ana nufin mayaka waɗanda suke tsawatar dawaki, suna katsa ma dawaki don su zabura zuwa ga kai hari ga makiya, shine ma'anan fazzajirati zajra. Fattaliyati zikra, shi ma ɗin an ce watan mala'iku ne masu karatun littafin Allah, Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas da Hassan al-Basri da Mujahid da Ibn Jubair da al-Imam Suddi, dukkan sun tafi akan wannan. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da fattaliyati zikra mala'ika Jibrilu ne shi kadai, wahdaka umma, shi kadai matsayin al'umma ne. Daga Allah ta'ala yana girmama wasu, ɗaya halitta ce ɗaya amma matsayin tanka jama'a ce, tanka al'umma. Inna Ibrahim kana ummatan qanita. To kaga nan ma sai aka ce fattaliyati zikra, masu karatun littafin Allah, Allah na rantsuwa da su, aka ce mala'ika Jibrilu ne, saboda shi ne babban su, kuma duk inda yake da tawagan mala'iku yake zuwa, bai zuwa shi kadai. Duk inda mala'ika Jibrilu yake da tawagan mala'iku, haka in ana magana da shi to da su sun shigo ciki. Kaji dalilin fattaliyati zikira, masu karatun littafin Allah. Wasu kuma suka ce fattaliyati zikira ana nufin ayoyin Alƙur'ani su ne fattaliyati, ayoyin Alƙur'ani, domin ayoyin Alƙur'ani suna karanta junansu, suna karanta junansu. Sai aka ce to menene dalilin cewa fattaliyati zikira ayoyin Alƙur'ani ake nufi? Aka ce inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'ila, sani dai wannan Alqur'ani yana kissantawa ga banu Isra'ila. Kaga cewa yaqussu ala bani Isra'ila, cewa yaqussu ala bani Isra'ila, kaga nan ana fahimtar ayoyin Alqur'ani suna karantawa, ayoyin Alqur'ani na karantawa. Don haka aka ce fattaliyati zikira ayoyin Alqur'ani ake nufi, to wannan shine watan fuskarsa. Duka waɗannan watan malamai ne suke bayani akan menene ake nufi fattaliyati zikira, mala'iku ne, ko fattaliyati zikira malamai ne, ko fattaliyati zikira ayoyin Alƙur'anin ne wasu wasu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ilahakum lawahidun.
إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya jero watan wannan rantsuwa, sai jawabin rantsuwar, sai ce inna ilahakum lawahidun. Ita rantsuwa, kafin mu je jawabin rantsuwar, abin da ake fahimta cikin
قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، يا رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي